Wani rikici ya ɓarke tsakanin Abul Fatai Sani Attijani da Junaidu Abubakar Bauchi. Kamar dai yadda aka sani, Junaidu Abubakar Bauchi da Abul Fatai Sani Attijani abokai ne. A wasu lokuta ana ganin Junaidu Abubakar Bauchi da Abul Fatai Sani Attijani har ma da Nasir Ado Musa suna zama a waje ɗaya suna gabatar da karatuttuka ko kuma su mai da martani ga wasu malaman Izala akan wasu maganganu da suka faɗa wanda su ba su gamsu da wannan maganganun ba. Sai dai kuma a 'yan kwanakin nan ana ta yaɗa wasu jita-jita a social media cewa Abul Fatai Sani Attijani da Junaidu Abubakar Bauchi ba sa shiri. Ga dalilan da ya sa wasu suke yaɗa jita-jita a social media cewa Abul Fatai Sani Attijani da Junaidu Abubakar Bauchi ba sa shiri kwata-kwata a yanzu. Dalilin shine Junaidu Abubakar Bauchi ya zaɓi ya dinga yi wa Masussuka raddi. Dalili, yana ganin cewa idan aka bar Masussuka yana rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ai babu ɗariƙa ma. Idan aka rushe hadisi, to an rushe ɗariƙa ma gaba ɗaya, don haka ba zai bar Masussuka ba, dole zai dinga yi wa Masussuka raddi. Shi kuma Abul Fatai Sani Attijani he ya zaɓi wata hanya daban wacce ba irin ta Junaidu Abubakar Bauchi ya ɗauka ba. Hanyar da ya zaɓa ita ce, Abul Fatai Sani Attijani ya ce a ƙasar nan akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Izala, akwai masu bautar dodanni ma. Matuƙar mutum zai zo ya yi bautarsa a kan abin da ya gane a addini, in dai ba cin mutuncin mutane, wannan ba ruwansa da shi. Sai dai a cikin jawabinsa, Abul Fatai Sani Attijani ya yi wa Masussuka wata 'yar takaitacciyar nasiha. Abul Fatai Sani Attijani yake cewa ya kamata Masussuka ya gane idan ya ce da Ƙur'ani kaɗai zai yi addininsa, to ya yi, amma ya daina cin mutuncin malaman da su suka yarda da shi. Ma'ana, ya daina zagin Bukhari, ya daina kiran Bukhari da maƙaryaci, ya daina zagin Muslim, ya daina kiran Muslim da maƙaryaci. Ya ce ba dole ba ne idan za ka yi addini dole sai ka zagi wani malami ko ka ci mutuncin wani malami. Idan kana so mutane su fahimce ka, to ka yi addininka akan abin da ka gane, ba wai dole sai ka zagi wani malamin da wasu kuma suka yarda da shi suka aminta da shi ba. Wannan saɓanin da aka samu tsakanin Abul Fatai Sani Attijani da Junaidu Abubakar Bauchi shine wasu daga cikin 'yan Izala suka ɗauka suka yaɗa, suke yaɗa jita-jitan cewa Junaidu Abubakar Bauchi da Abul Fatai Sani Attijani suna rigima. Dalili shine Abul Fatai Sani Attijani baya yi wa Masussuka raddi, kawai ya mai nasiha ne akan cewa ya daina cin mutuncin Bukhari, ya daina zagin Muslim, ya daina kiran malaman musulunci wanda mu muka yarda da su da suna maƙaryata. Wannan saɓanin ya sa wasu daga cikin 'yan social media suka ɗauka suke ta yaɗawa. Shi kuma Junaidu ya zaɓi cewa ya dinga yi wa Masussuka raddi akan dukkanin wani abu da ya ɗauko na Sahihul Bukhari ya ce ƙarya ne, ko ya ɗauko na Sahihul Muslim ya ce ƙarya ne, shi kuma Junaidu ya zaɓi ya dinga yi wa Masussuka raddi akan wannan. Wannan dalili ya sa wasu 'yan Izala suke yaɗa jita-jitan cewa babu shiri tsakaninsu. Sai dai duk wannan jita-jitar da ake ta yaɗawa na cewa babu shiri tsakanin Abul Fatai Sani Attijani da Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi an kawo ƙarshenta. Domin kuwa Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi ya yi tattaki ya zo har wajen tafsirin Abul Fatai Sani Attijani a yau ɗin nan. Wannan yana nuna cewa ko da an samu saɓani tsakanin wasu malaman ɗariƙa, babu gaba, ba a gaba tsakanin malaman ɗariƙa, ma'ana tsakanin wannan malamin na ɗariƙa da wancan malamin na ɗariƙa, ko da an samu saɓanin fahimta ba a gaba, ba a faɗa a tsakaninsu. Ba kaman wasu daga cikin malaman Izala da ake gani ba, idan wani babban malami dattijo a cikinsu ya faɗi wata magana ta ilimi, sai ka ga wani ɗan ƙaramin almajiri ko wani ɗan ƙaramin ɗalibi ya fito ya ce ƙarya ne. Har ma ka ji ana maganganu marasa daɗi tsakanin babban malamin Izala da ƙaramin malamin Izala. Irin wannan ba ta faruwa a cikin ɗariƙa. Za ka ga ko da an samu saɓani a tsakanin malaman ɗariƙa, to ba a gaba. Za ka gan su tare, za a ga ana wasa, ana dariya, har ma a zo a zauna a dinga tattauna wannan matsalan. Irin wannan ba a samun shi a cikin 'yan Izala. Daga zaran an samu wani saɓani a cikin malaman Izala, za ku ga suna ta zage-zage, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya faɗa wannan baƙar magana, wannan ya faɗa wannan baƙar magana. Wani lokaci har da kafirtawa, a kira wannan kai ma ɗan bidi'a ne, mushiriki ne, kafiri ne. Irin wannan abin da wasu daga cikin malaman Izala suke yi ba ɗabi'a ba ce ta malamai, domin ana so malami ya yi koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'a ce ta 'yan tasha wanda idan suka samu saɓani tsakaninsu za a ji suna zage-zagen junansu. Malamai kuma kamata idan suka samu saɓani a tsakaninsu su zo kamata ya su zauna su tattauna a ilimance har su fahimci juna, ko da ma ba su fahimci juna ba, ai saɓani ba wani sabon abu ba ne a musulunci. Wajen malamai da dama, malaman da suka wuce, manya-manyan malamai, an samu irin saɓani kuma ba su kafirta juna ba, su zagi juna ba.
Amma a ƙasar nan an yi irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda babu wanda bai zaga ba a cikin malamai. Ya zagi malaman Izala, malaman ɗariƙa, malaman Shi'a, malaman ko'ina, ya zazzage su. Ire-iren waɗannan malaman akwai su a cikin Izala da yawa, wanda idan ka samu saɓani da su, to za su yi ta zagin ka, zagi kuma ba a ilimance ba, zagi dai zagi irin na 'yan tasha. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. ‘Yan uwa waɗanda ba su danna mana subscribing ba a wannan channel, a yi ƙoƙari a danna subscribing domin ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa tsakanin malamai.